بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan littafi na al-Imam al-Bukhari, al-Adab al-Mufrad. Al-Adab al-Mufrad, muna ciki ko ƙarshen babi, muna ƙarshen babi na 369, ƙarshen babi na hadisi na ƙarshe a babi na 369, in na faɗe shi daidai. Tana da hadisin kuma shine hadisi na 800, na 834, haka ne? Ok, to masha Allah, yau. To hadisin yana cewa wa anhu, an karɓo daga gare shi. Wa anhu, to shi wa? Ibn Abbas, masha Allah, barakallahu fika. Jabir, to Jabir, yawwa Jabir, eh. An karɓo daga Jabir an ɗariƙin ukhra, daga wata hanya, yake cewa arada Nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya so ko ya yi nufi an yanha, wato ya hani an yusamma bi Ya'la, ya hana a ambaci wato ababen haifawa, wato kenan jirajirai ko wanda aka haifa, a raɗa musu suna Ya'la ko Baraka ko Nafi ko Yasar ko Aflah. Ai duk wannan kalmomin mun yi su a baya ko? Ya'la yana nuna ɗaukaka, Baraka yana nuna albarka, Nafi yana nuna amfani, Yasar yana nuna sauƙi. Yawwa, Aflah yana nuna rabauta ko cin nasara ko mai nasara ko kuma mai nasarar naji can da muka ambata. Da na'am. Wani zalika, da makamantan sunaye abin nan ire-iren wannan. Sun masakata ba'du anha, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru ba'd, bayan haka ana gabarin hani, wato bai hana ba. Falam yaqul shay'an. Bai ce komai ba. Falam yaqul shay'an. Ya zo ya ce sakatan nan a cikin Alfadl, juz'i na 2, shafin 305, ya ce naqalan anil Mirqat rahmatan bil ummati. Ka gani ko? Saboda rahama ga al'umma, irin dai abu al'umma haka dai a sake musu su dan yi abubuwa da suke so. Wato da yake abubuwan ba tsanani ke gare su ba, sunayen ba masu tsanani ba ne. Ina ji mun ambata, kilan ma ambata nan gaba. Dukansu sunaye ne wanda akwai ririci a cikinsu, akwai tafa'ul. Yauwa, amma mun ambaci illa ai, ƙila mu sake ambata. In an ce ina wane, aka ce baya nan. Ina Baraka? Ai mun faɗa ko? Aka ce babu, shine illa. Yau aka ba albarka, to ka ba albarka. Ai akwai suna Rahama ko babu cikin mata? Aka ce Rahama na nan, sai aka ce babu. Da yake ba nan? A to ko an ce ta fita, Rahama ta fita? Akara makallahu. Ko an ce ta fita, akara makallahu. Ko an ce ta fita, bai kamata a ce ai mumine ko suna tare da Rahama. To shine to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, wato domin wannan. Ya zo a cikin Sahih Sunan Tirmizi, Sahih Sunan Tirmizi, hadisi na 1316, min hadisi Anas bin Malik, daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu idza kharaja li hajatihi. Abin yana ƙayatar da shi, yana birge shi idan ya fita domin buƙatunsa sallallahu alaihi wasallama, an yasma'a, ya ji waɗansu sunaye kamar Rashid, kaga ya kama shiryayye, kamar Najih, mai nasara, ai kaga ya kama da waɗancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son waɗannan. Wa bi hadha fa hadha min at-tafa'ul, wannan yana daga cikin tafa'ul, ririci, fata ta gari ko fata na gari. Wa huwa amrun mashru'un, wato al'amari ne wanda ke an shar'anta shi. Yuwaddihuhu ma ja'a fi sahih Sunan Abi Dawud, abin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3319, yana ƙara bayani akan wannan daga hadisin Buraida. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yatatayyaru min shay'in. Ka gani ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shi'umci da komai. Shi'umci shine a ambaci suna wanda ya zama ana jin tsoron wannan sunan ya bi mai shi ko wani abu makamancin wannan ya samu mai sunan. Ƙila ba a gane abin da muke nufi ba. Yawwa, shi'umci wato tatayyur, abin da ake kira tatayyur, ririci, fata na gari, ka ambaci wani da albarka domin fatan albarka. To shi kuma tatayyur kishiyarsa shi'umci, ka ambaci wani da wani mugun suna domin wannan mugun sunan ya bi shi. Ila an gane me nake nufi. Yawwa, to shine tatayyur. To Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tatayyuri da komai. Wa kana idza ba'asa amilan, yawwa, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani mai amil, mai aiki, sai ka je waje kaza ka yi kaza, sa'ala an ismi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan tambayi sunansa, me sunanka? Fa iza a'jabahu ismuhu, idan sunansa ya birge shi, fariha bihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya farin ciki da wannan sunan. Me sunanka? Yace sunansa kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan sunan, to sai ya farin ciki da wannan sunan. Wa ru'ya bishru zalika fi waje, kuma za a ga bisharar wannan a fiskarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ta farin ciki da daɗin sunan wannan bawan Allah sai a ganta a fiskar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ai ko? Wa in kari hasmahu, idan ya ƙi sunansa, ya ji sunansa ba daɗi, ruya karahiyatu zalika fi waje, za a ga ƙin wannan ƙin na wannan sunan ya bayyana a me? A fiskarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa idza dakhala qaryatan, idan ya shiga wani ƙauye, wani gari, sa'ala an ismiha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tambayi me sunan wannan garin. Fa in ajabahu ismuha, idan sunan garin ya birge shi, fariha biha, sai farin ciki da wannan sunan garin. Warwa bishiru zalika fi waje, sannan sai a ga bisharar wannan farin cikin wannan sunan ya bayyana a fiskarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa in kari hasmuha, idan ya kyamaci sunan garin, ruwa karahatu zalika fi wajihi, shi ma sai a ga kyamar wannan sunan ta bayyana a fiskarsa sallallahu alaihi wasallam. Amma ma ja'a fi Sahih Muslim, abin da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2137, min hadisi Samura ibn Jundub, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce: la tusammiyanna gulamaka Yasaran wala Rabahan wala Najihan wala Aflah. Ai mun shige irin sa ko? Kar ka ambaci jinjirinka Yasar ko Rabah ko Najih, mai nasara, wala Aflah. Fa innaka taqulu asamma huwa, kaji illa din. Sai ka ce misali Yasar yana nan ko Najih yana nan, asamma huwa, asamma huwa, fala yakunu, sai kasance baya nan. Fa yaqulu la, ya ce a baya nan. Ana fahimta? To kawai wannan ita ce illa kawai. Illar wato mutum ya kore alkhairi, ya kore bishara, ya kore farin ciki, ya kore sauƙi, ya kore rahama daga gare shi ko daga gidansa.
Fa hadha min babi saddu zari'a. Yawwa, wani da cikin babi na saddu zari'a, wato toshe wani abu domin kar ya kai zuwa wani, shine saddu zari'a, hana wani abu kar ya kai zuwa ga wata barna ko kuma wani abin da ba daidai ba. Iz inda ma yaqulu shakhsun asamma najih, domin idan wani mutum ya ce mai nasara na nan, fa yaqulu la, ya ce a'a, ba mai nasara na. Kaga a ce duk cikin taro ba mai nasara, bai yi ba. Fa ya tatayyaru sa'il, sai shi mai tambayan sai ta tsayyur, shi umci sai ya shige shi, wa sha'am. Fala ta'aruda baina hadhihi al-ahadith, fadakarwa cewa ba ta'arudi, ba ta'arudi tsakanin waɗannan ahadith wanda muka karanta. Hakaza qala li shaykhuna rahimahullah, haka ash-shaykh al-Albani ya faɗa, ba ta'arud. Kawai me illa na kyamar sunan, wato shine wannan, a tambaya a ce ina kaza, a ce babu, rahama babu, kaza babu, amma ba ta'arudi a ciki, wato karo da juna. Ina fata an fahimci wannan hadisi. To mu je babi na gaba, shi kuma babu Rabah. Shi ma Rabah ɗin ai suna ne, wato babi wanda ke magana akan sunan Rabah. A babi na 370, hadisi na 835, shi kuma an karɓo shi daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Qala, ya ce lamma tazala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama nisa'ahu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya nisanci matansa, iyalinsa. Ai mun san wancan kadiya ne ko? Lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaurace wa iyalinsa. Fa iza ana bi Rabah, sai gani, inji sai na Umar, sai ce sai gani ga Rabah. Rabah shi kuma gulam ne, ya wato yaro ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gulam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanadaitu, sai na kira, nace ya Rabah, ya kai Rabah, ista'zin li ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka nemo min izini, ina so in shiga in ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisi wani ɓangare ne na wani hadisi, min hadisin tawil, daga wani hadisi mai tsawo, wato wanda ke magana akan ƙauracewar manzo sallallahu alaihi wasallam da yawa iyalinsa, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi, ya sami halin gidansa da maganganun da yayi da tashin hankalin da ya haɗa shi, irin da yawan nan. Yawa, min hadisin tawil akhrajahu al-musannif, wanda Imam Bukhari ya fitar, hadisi na 2468, mutum yana komawa gare shi. Haka ma Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 1479. Wa hadha min al-ahadith allati tubayyin, wannan yana daga cikin hadisai wanda suke bayyana annan nahya, cewa hane an tasmiya, hanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga a ambaci yara, a ambaci jirajirai da waɗansu sunaye, shine bi ba'dil asma, da waɗansu sunaye, littanzihi, domin tsarkakewa ne kawai, ba su da wani tasiri, kawai dai a nisantar da wata shubha, a nisantar da kaza, shine kawai annabi sallallahu alaihi wasallama wato yake hanawa. Sannan kuma kar a samu wato ainihin abin nan, me za a kira shi, daga yabo, ya zama sunan yana kunshe da yabo, kamar su Barra da muka wuto ko? Ai kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda ainihin sunan. Me sunan ki? Barratu, haka ne ko? Sai ce a sunan ki Juwairiya, a sunan ki Zainab. Ai akwai biyu, guda biyu kujan da mun dan ko. Ai kaga saboda sunan, saboda akwai abin nan, akwai tsarkakewa a cikin sunan. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin hana, shine aka ce littanzihi. Wallahu ta'ala a'lam. Ina fata na fahimta. To sai mu je ga babi na gaba nan a waje na. Babi na gaba haka yake. Babu asma'il anbiya. Haka ne? Yawwa, babi na 371, 371. Hadisi na 836.
Shi kuma an karɓo shi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la tasammu bismi wala takannu bi kunyati. Kar ku ambaci 'ya'yanku da sunana, kar ku yi alkunya da alkunyata. Kar ku ambaci 'ya'yanku da sunana, kar ku yi alkunya da alkunyata. Sallallahu alaihi wasallama. Fa inni ana Abul Qasim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ne baban Qasim. Fa inni ana Abul Qasim, ni ne baban Qasim. Yawa, to kenan kar ku ambaci, kar ku yi alkunya da baban Qasim. Ana fahimta ai ko? Al'amru huna, a fahimta. Al'amru huna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasammu bismi, kar ku ambaci 'ya'yanku da sunana, kar ku yi alkunya ko kuma da alkunyata. Umarnin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar a nan to lil ibahati, na halacci ne, halal. Na'am? A tasammu ne, ba la tasammu ba ko? Tasammu ne, to ni ne. Tasammu bismi, yawwa haka ne. Tasammu bismi wala takannu bi kunyati. Ku kira ‘'ya'yanku da sunayena, ku raɗa wa ‘'ya'yanku sunayena, yawa haka yake. Wala takannu bi kunyati, amma kar ku yi alkunya da alkunyata. Yawwa, wato ku raɗa wa ‘'ya'yanku sunayena, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad, Mahmud da sauransu. Amma kar ku yi alkunya da alkunyata. Wato irin Abul Qasim ko? Yawa, kar ku kira, kar ku yadda a kira ku da Abul Qasim, don kana da Al Qasim a kira ka da Abul Qasim, ba a yi. Al'amru huna lil ibahati, umurni anan na halal ne, kama jaa fi ikmal al ikmal. Wala takannu bi kunyati, wala takannu bi kunyati. Yau kar ku yi alkunya da alkunyata. Wato umarni ne na ibaha, na halal. Kar ku yi, amma ba wai haramun ba ne, kamar yadda ya zo a nan a wannan littafi. Kana da ɗa Alƙasim, sai a yi malakabi da Abul Qasim. Ya zo a cikin Al'umda juzu'i na 15, shafi na 38, ya ce wal kunyatu inda ahli al-arabiyya, abinda ake kira alkunya a wajen Larabawa, kullu murakkabin idafi, duk wani suna murakkab idafi, murakkab idafi, murakkab ne kuma wanda aka raba, sadarahu abun au ummun, wanda uba ko uwa suka gabace shi, da shi ake kira me? Shi ake kira alkunya. Ka Abi Bakrin, Abi Bakrin, ai kaga idafi ne, Abi Bakrin ko? Abi Bakrin, saboda haka zaka samu wasali kasa za a yi masa ai ko? Abi Bakri. Ummu Kulthum, Ummu Kulthum, kaga shi ma murakkab ne idafi. Ana fahimta? To wannan a Larabci shi ake kira me? Shi ake kira alkunya. A ce baban wane, kamar mu da Hausa, ko maman wane, ko maman wance da Hausa. Fa inni ana Abul Qasim. Haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama yace ni ne baban Qasim. Wasu kenan kar wani ya kira kansa Abul Qasim. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Abul Qasim, baban Qasim. Yau kamar wannan ruwaya, kamar yadda za ta zo nan gaba, inna ma bu'istu qasiman, za mu kai gare shi ko? An aiko ni mai rabawa, shine ma'ana Abul Qasim. An aiko ni mai rabawa, bu'istu qasiman. Bayan hadisi guda biyu nake ji insha Allah. Sai mu je ga hadisi na 837. Shi kuma an karɓo shi ne daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Kala yace kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance fi suqi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kasuwa wata rana. Manzo sallallahu alaihi wasallama. Fa qala rajulun, sai wani mutum yace, sai wani mutum yace ya Abul Qasim, Kaga wannan yana nuna tawadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Da kansa yake zuwa kasuwa ya sai abin da yake so sallallahu alaihi wasallam. Fakala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Abal Qasim, ya baban Qasim, a nan kasuwa. Faltafata ilaihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya waiga, domin ya ji an kira sunansa sallallahu alaihi wasallam. Fakala, shi wannan wanda ya kira suna ya ce, ya Abal Qasim, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, innama da autu haza, na kira wani ne, eh, wannan ne na kira. Wata kenan ba kai na kira ba. Ana fahimta? Kaga shi ma kansa malamai a nan sun yi bayanin cewa akwai ladabi a cikin wannan maganar da ya yi. Wa haza altaf min qawlihi ma da autuka. Wato innama da autu haza, ya Rasulallah, na kira wannan ne. Bai ce ya Rasulallah ba kai na kira ba. An gane ɗan bambanci ko? Eh, bai ce ba kai na kira, a'a, ya Rasulallah, na kira wannan ne. Akwai ladabi a ciki. Kuma bai ce wala anaituka biddu'a, ai da na kira ba kai nake nufi ba ya Rasulullah, bai ce ba. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, to a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasammu bismi, yawwa, ku kira, wato ku raɗa sunaye da sunana. Wala takannu bi kunyati, amma kar ku yi alkunya da alkunyata. Ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a raɗa suna da sunayensa, amma alkunyarsa ta ce shi shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ai ko? To mu je ga hadisi na gaba. Hadisi na gaba, hadisi na 838. Shi kuma an karɓo shi ne daga Yusuf ibn Abdullahi ibn Sallam. Sallam. Qala ya ce sammanin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ni Yusuf. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya raɗa min suna Yusuf. Wa aq'adani ala hijrihi, kuma ya zaunar da ni akan hijir ɗinsa sallallahu alaihi wasallama. Yawa, hijir yana ɗaukar abubuwa da dama, yana ɗaukar akan cinyoyin sallallahu alaihi wasallama ya zaunar da ni, ko akan tufan sai rungume ni a gabansa haka, ko kuma ya rungume ni kawai, duk yana ɗauka. Wa masaha ala ra'asi, sannan kuma ya shafi kaina. Ana fahimta ko? Sallallahu alaihi wasallama. Kaga fi tawadu sallallahu alaihi wasallama, a ciki akwai tawadu na manzo sallallahu alaihi wasallama, ya rungume shi sallallahu alaihi wasallama, yawa ya kira shi Yusuf sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya shafi kansa domin tausayawa ko? Yana nuna tawadu ga manzo sallallahu alaihi wasallama wa rahmatuhu bis sagir wal kabir, da kuma tausayawa sa, rahmarsa sallallahu alaihi wasallama ga ƙananan yara har ma manya sallallahu alaihi wasallama. Sai hadisi na gaba, shi kuma an karɓo shi daga Jabir bin Abdullahi, Jabir ɗan Abdullahi, hadisi na 839. Kala ya ce, Jabir kenan, ya ce wulida lirajulin minna min al-ansar gulamu, an haifa wa ɗaya daga cikin mu Ansarawa, an haifa masa yaro gulam. Fa arada an yusammihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai ya so ya ambace shi, ya raɗa masa suna Muhammad. Qala ya ce fi riwayatin ko? Qala fi riwayatin huna. Aka yi zo muku da shi? Na'am? Qala Shuba. Okay, to nan yadda ya zo min da shi, qala fi riwayatin huna. Yazo ya ce ya faɗa a cikin riwaya a nan ya ce annal ansari qala, wannan ba ansari mutumin Madina, sai ya ce hamaltuhu ala unqi, yana ba labarin yadda ya kai jinjirinsa ko wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Hamaltuhu ala unqi, na ɗauke shi akan wuyana. Fa ataituhu annabi sallallahu alaihi wasallam, na zo da shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga na biyu kenan. Wa fi ukhra, a wata ruwayar ya ce wulida lahu gulamun, an haifa masa jinjiri. Fa arada an yusammiyahu Muhammadan, ya so ya ambace shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta?
Qala, sai ce tasammu bismi, ku raɗa sunaye da sunana, wala takannu bi kunyati, amma kar ku yi alkunya da alkunyata. Ana fahimta? Fa inni innama ju'iltu, ka gani? Ni innama ju'iltu, wa fi riwayatin thalitha bu'istu, wa inni innama ju'iltu ko bu'istu, an sanya ni ko kuma an aiko ni qasiman, qasiman mai rabawa, aqsimu bainakum, ina rabewa tsakaninku. Ana fahimta? Fa inni innama ju'iltu qasiman aqsimu bainakum, aqsimu bainakum ai aqsimu al-amwala, kamar yadda zo da shi a nan, ina rarraba dukiya a tsakaninku fil mawarith, a cikin gado, ni ke raba muku gado, qasiman kenan ko Abul Qasim, ni ke raba muku gado, wal ganaim, ni ke raba muku ganima, ganimomi an tattara aka samu, ni nake raba muku, gairiha, wato abin nan da wani wannan, anillahi, wato umarni daga Allah, kamar yadda Allah ya umarce ni haka nake raba muku. Walaysa zalika li ahadin illa lahu, wannan ba aikin wani ba ne sai shi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin ko yana raye sallallahu alaihi wasallam. Wala yutlaqu hadha al-ism bil haqiqati illa alaihi, ba a ambatar wannan sunan Abul Qasim bil haqiqati, a haqiqa, illa alaihi, sai akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa ala hadha, akan wannan, fayamtani at-takniya bidhalika mutlaqan, kenan an hana ayi alkunya da Abul Qasim mutlaqan ta kowane hali. Ana fahimta? Yawa, kamar yadda ya zo a cikin Umda, juzi na 15, shafi na 38. Ila an fahimta ko? Ja fil Mirqat, ya zo a cikin Mirqat, shi kuma juzi na 8, shafi na 510, ya ce wa hazal ma'ana ghayr mawjudan haqiqatan, ghayr mawjudin haqiqatan, wannan ma'ana ba ta haqiqatan fi haqqikum, a cikin haƙƙinku, bal mujarrad ismil lafzan wa suratan fi sha'anikum, wato kawai suna ne ba wani abu ba wanda aka ambata lafazi da sura, fi sha'anikum wa sha'ani auladikum, da kuma sha'anin ‘'ya'yanku, kuma sha'anin ‘'ya'yanku. A wannan maganar da ya yi yana nuna kenan ana iya yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Wa hadha ma'ana ghairu mawjudun haqiqatan fi haqqikum, ba ta a cikin haƙƙinku yanzu. Bal mujarrad ismin lafzan wa suratan fi sha'anikum wa sha'ani auladikum, suna ne kawai, amma ba ana nihin Abul Qasim Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma a wancan lokacin da yake raye, wato ba yi. Ana fahimta? To sai hadisi na gaba. Eh, sunan ɗansa ne Abul Qasim, sunan ɗansa ne Al-Qasim. Yawwa, to sai kuma aka yi masa alkunya da Abul Qasim, to sai ta dace da kuma yana rarraba, yawwa, yana rarraba mawaris gado, yana rarraba dukiyoyi na ganima, wanda ke kuma yayi daidai da sunan, yayi daidai da sunan, yayi daidai da sunan, kuma yayi daidai da cewa Alqasim ɗansa ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na 840, 840, an Abi Musa, shi kuma an karɓo shi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, kala ya ce wulida li gulamun, an haifa min yaro, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Fa ataitu bihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasammahu Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya raɗa masa suna Ibrahim. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, juz'i na 14, shafi 125, ya ce fi jawazu tasmiya yawm wilada. Wato kenan a wannan ya halatta mutum ya raɗa wa ɗansa suna ranar da aka haife shi. Ana fahimta? Domin ya zo ranar da aka haife shi, ya zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raɗa masa suna Ibrahim. Amma a Shawal Albani.
Ya ce da aka tambaye shi tambaya, ya ce yufhamu min al-hadisi al-jawaz. Abin da ake fahimta daga wannan hadisin, ya halatta ai ya halatta ranar da aka haifa maka ka raɗa masa suna, ya halatta, jawaz. Walakin laysa bi sunnati, amma ba shine sunna ba. Ana fahimta? Ba shine sunna ba. Wato ya ce yajibu an nufarriq bayna al-amrayn, wajibi ne mu rarraba, mu bambanta tsakanin abubuwan. Ya halatta ai, amma ba shine sunna wadda ake aiki a kanta. Sunna wadda ake aiki a kanta, ranar da ya cika 7 za a ambace shi, a ranar za a yi masa aski, a ranar za a yanka masa hakika. Haka ne abubuwa guda uku. Ranar da ya ce kwana 7 shine sunna. An fahimta? To na'am. Wa fihi anna qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ya zo cewa fadarsa sallallahu alaihi wasallam ahabbul asma'i ila Allah ta'ala, da ya ce mafi soyuwar sunaye ga Allah subhanahu wa ta'ala shine Abdullahi wa Abdurrahman. Abdullahi wa Abdurrahman. Yace laysa bimani'in, ba wai an hana min tasmi bi ghairihima, ba an hana a raɗawa yara waɗansu sunaye ba ne ba. Wannan baya nufin lallai sai waɗannan sunayen kawai za a raɗawa yara, babu. Ya halatta a raɗa musu waɗansu sunaye, amma wannan ahabbu aka ce su ne waɗanda Allah fi so a kira su Abdullahi, Abdurrahman. Ana fahimta ko? Yawa. To sannan fahannakahu bi tamratin, mun kuma ga hadisi ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tahniki da dabino sallallahu alaihi wasallam. Me tahniki da dabino? Shine madagahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa dabino a bakinsa sallallahu alaihi wasallam, ya tattauna, ya tattauna, ɗan ruwan dabino dallaka habiya hankahu, sai ya goga masa a dasashinsa shi yaron, domin ya samu ya ɗan haɗa ruwan dabino da yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Wada alahu bil barakati, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da albarka, Allah ya masa albarka. Wada fa'u ilayya, Abu Musa ya ce sannan sai ya me sai sake miƙo shi gare ni bayan yayi wannan. Wa kana akbaru waladi Abi Musa, shi wannan yaron Ibrahim shine wato abin nan shine babba daga cikin 'ya'yan Abu Musa al-Ash'ari. An bayyana ko? Kaga a cikin wannan akwai abubuwa haka. Na ɗaya dai fihi rahmatuhu as-sagir, wato rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam, tausayin sa ga ƙaramin yaro, kamar yadda muka yi bayani a gaba a baya ko. Sannan mu mujamalatuhu ashabi, yana da mujamala, in ka zo da abu yakan karɓe ka hannu biyu, baya nuna ma wani abu, kuma yayi ma abin da kake so sallallahu alaihi wasallam. Wa adami raddihim hina yatuna ilaihi, baya maida su, ku je sai an jima, ku je ku dawo, ku je kaza. Lokacin da suka zo a lokacin ne yake biya musu bukatunsu sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a'uhu lil maulud, sannan kuma addu'arsa ga jinjirin da aka zo masa da shi bil barakati, da albarka, ya masa addu'a Allah ya masa albarka. Da sannan kuma wa fihi tasammi bi asma'il anbiya, daga ciki akwai raɗa sunaye da sunayen annabawa. Ya zo masa da shi sai raɗa masa suna waye? Ibrahim. Yawwa. So raɗa suna da sunayen annabawa, sai raɗa masa suna Ibrahim. Kama yashuru ila zalika tabwibul abin musannif ko, kamar yadda tabwibi na al-Imam al-Bukhari da wannan babin ko, babu asma'il anbiya, ba haka ya kira shi ba? Wa fihi jawazul mukhalafatu bayna kunyati ar-rajul wa ismi akbar waladihi. Daga ciki akwai wato ainihin mukhalafa, sabawa tsakanin alkunyar mutum da sunan babban ɗansa. Ga sunan babban ɗansa kaza, in aka tashi masa alkunya sai a yi masa alkunya da ɗaya daga cikin iyalinsa, amma ba babban ɗan ba. Ana fahimta? Ai mun ambata Mun ambata cewa a shi wannan jinjirin shine ɗan Abu Musa na fari, alaysa kazalika? Yawa, amma ai sai aka kira shi, sai aka yi masa alkunya da wa? Abu Musa. Kamata ya yi masa alkunya da Abu Ibrahim, sai ba a yi ba, sai ba a yi ba. To kenan ya halatta. Amma mafi rinjaye, mafi yawa zaka samu da manyan yaya ake alkunya ko? Yau su ne na fari, sai alkunya da su. To mu je ga hadisi na gaba ko? Ka san shi wannan hadisi na kiran sallah akwai maganganu a kansa, akan ingancinsa. Kiran sallah da iqama din wanda ko ina ana ta yi. Akwai maganganu akan ingancin hadisi, suna gani bai inganta ba. Kwarai da gaske ana dai yi ne kawai. Nan ma ba a fada ba, yawa cewa an yi masa kiran sallah, an yi masa iqama, kaga duk ba a fada ba. Yana da rauni hadisin ake cewa. Tana. To sannan sai ce babu hazn ko? Yawa, babu hazn. Wato babin suna da ake cewa hazn. Wanda muka ɗan yi bayani sa baya ne ina tsammani. To shi kuma hadisi ne na ɗari, babi ne na 372. Hadisi na 841. An Sa'id ibn Musayyib, shi kuma an karɓo shi daga Sa'id ibn Musayyib radiyallahu anhu. An abihi, daga mahaifinsa, shi kuma an jaddihi, daga kakansa. Kakansa shine wa? Shine wannan Hazn ɗin nan. Shine mai suna Hazn, yawwa, shine mai suna Hazn. Annahu atan Nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kakan shine ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa masmuka. Sai ya ce me sunanka? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan irin wannan tambaya li ta'aruf ko? Domin sanayya, ya san sunan mutum. Qala Haznu, sai ce sunana Haznu. Me Haznu? Ana a cikin annihaya ce at-tahazzun ma'anarsa al-makanul ghaliz al-khashin, waje mai tsandauri mai ƙarfi faƙo yake kira hazn ƙwarai, shine al-hazn. Wal khuzuna shine al-khushuna, kaushi, shine al-khuzuna. Yace sunansa kenan, sunansa Hazn. Ya zo a cikin al-Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 574, alhazn bi fathi mala wa sukun zai ma galizu min al ka gani ko bin da ya tsauri na ya kauri na ƙasa, wa huwa liddu sahab, kishiyar sahal ne ko? Yawwa, kishiyar sauƙi, kishiyar sauƙi. Sannan ai kaga mun a ranar mun ambaci wancan hadisi ma anta taj'alul hazna idza shi'ita sahala, ka kishe juna ko? Kai ne kake sanya tsandauri in ka ga dama ya zama mai sauƙi, ba haka ba? Yawwa, mutum ya zo addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To da ya ambaci wannan ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce anta sahalun, daga yau sunanka Sahal. Me ya kamata yi? Ya gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa hannu biyu, sai bai yi ba. Kala ya ce kai la ugayyir isman sammanihi abi, ya ce ni ba zan canza suna da sunan da mahaifina ya kira ni ba, ni ba zan canza ba. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da cijo ne kaga irin dai wanda ake lallabawa da su ɗin nan ne, yawa masu irin ra'ayi mazan jiyan nan. Na'am, yau sunan ya bi shi ƙwarai da gaske kamar yadda za mu je. Na'am, kamar sauri, yau kamar da tsauri ya ansa. Eh, ya ce la ugayyir isman sammanihi ko abi, ta motsin rai, yau da ƙarfi za ka yi kiran sallah, bismillah. Sana to shi ne ce shi ba zai canza sunan da mahaifinsa ya ambace shi da shi ba. To shi ne ya zo a cikin Sunan Abi Dawud a hadisi na 4146. Kala ya ce la, Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta Sahalun, sunanka Sahal. Sai ce la. Ya ce as-sahal yuta, wato waje mai sauƙi, waje mai sauƙi, ƙasa mai sauƙi, yuta ai taka ta ake yadda ake so. Wai mutahan kuma ana wulaƙantar da irin wannan ƙasar. Saboda haka abin ne da wannan sunan mai tsandauri. Kwarai da gaske haka yanzu a cikin wancan abu suna Abi Dawud. Qalam ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib yake cewa, wato shi jikan kenan ko? Jikan yake cewa wa ma zalatil huzuna fina. Shi yasa wato mu kuma wannan tsandaurin, wannan tsananin bai gushe ba a cikin mu family din. Kin karɓa sauƙi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya watsu a cikin iyalinsa, shi kaka. Ana fahimta ko? Qala fi al-umda, yazo a cikin al-umda juz'i na 22 shafi na 208, yace qala Ibn Tin, ma'ana qawla Ibn Musayyib, abinda Ibn Musayyib yake nufi, ma zalat fina al-huzuna, wannan tsaurin bai gushe ba a cikin mu, yuridu imtina'u tashili, inda yayi ya karɓi sauƙi wa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan bai gushe ba a cikin su iyali. Addawudi yake cewa yuridu as-su'uba, tsanani bai gushe ba a cikin su, wa yuqalu yushiru bi zalika ila shiddati allati baqiyat fi akhlaqihim, tsananin da ya wanzu bai gushe ba a cikin ɗabi'unsu. Duka dai me dalili? Kin karɓar sauƙi yawa daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin sauƙi ka ambata ka karɓa da cije dai ka yadda ga musulunta. Da shi ne. Wa zakar ahlun nasabi, ma'abuta dangane suka ce anna fi waladihi, a cikin ‘ya'yansa, shi wancan dattijon da muke magana, anna fi waladihi su a khuluqin ma'rufun fihim, akwai munanan ɗabi'o'i wanda ke sanannu ne a cikin family ɗin kaɗai saboda wancan. La yakadu yu'daw minhum, da wuya a rasa wannan mummunan ɗabi'a a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bashi Sahal, ai wannan sunan na Sahal yana ne abubuwa da dama ne wanda shi bai san iyakarsu ba. Haka ne? Ba ma wanda ya san iyakacin su, babu, amma sai ya ƙi. To shi ne ya ce ba'ad ko? Wala ugayyiru isman sammanihi abi, ya ce me? Yawa, qala Ibn Sayyid wa ma zalat al-huzuna fina ba'd. Ba'd, wannan kalma ta ba'd, ai ba'da ma qala la ughayyiru isman sammanihi abi, bayan ya faɗi wannan. Wa min tariqin ukhra, wata hanya an Sa'id ibn Musayyib, daga Sa'id ibn Musayyib, anna jaddahu Haznan, kakansa Hazan, fa zakarahu, sai ambaci hadisin mursalan, ya ambace shi mursal. Yawwa, wato bai jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda an san shi, wannan ba matsala ba ne. To sai mu je ga babi na gaba ko? Babi na gaba, babi na 373. Babu ismin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kunyatihi kenan. Suna Nabi sallallahu alaihi wasallam da kunyarsa. Hadisi na 842. An karɓo shi ma daga Jabir radiyallahu anhu. Kala yace wulida, haka ne ko? Haka ne? Yawwa. Wulida lirajulin minna gulamun. An haifa wa wani daga cikinmu, an haifa masa yaro gulam. Fasammahu Alqasim. Sai ya ambace shi Alqasim. Ya ambace shi Alqasim aziman an yaktana bi Abil Qasim. Yana nufin shi kuma a kira shi Abul Qasim. Ya raɗa wa ɗansa suna Alqasim da nufin me? A kira shi Abul Qasim. Falamma unkirat, lokacin da aka musanta masa alkunya, Yawwa, alkunyatu bihi, yawwa, Lokacin da aka musanta masa, unkirat alkunya, unkirat at-takniya bihi, yani aka ce masa bihi samman nabi sallallahu alaihi wasallama ibnahu, da wannan ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ɗansa bismil yasihu. Haka ne ko? Yau aka musanta masa cewa wannan sunan baya inganta, ya kamata baya inganta an yi takanna bihi, yayi alkunya da shi. Ana fahimta? Faqalatil ansar, sai ansar suka ce la nukanni ka Abal Qasim, ka sani ba za mu yi ma alkunya da uban Qasim ba, wala nun'imuka ainan, ko ba za mu natsa maka ido da wannan sunan ba, ba za mu ji yadda kai daɗi da wannan sunan ba. Ko min al-in'am, ai la nun'imu alayka bidhalika wa nuqirru bihi aynaka, ba za mu yi ba, ba za mu ni'imta ka da shi ba, ba za mu natsa maka idan ka da shi ba, da wannan sunan mu kira ka Abul Qasim. To shine cewa fihi babu saddu zari'a, kamar yadda muka yi magana can baya ko? Yawwa, saddu zari'a. Sannan fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya sama annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu, sai ce masa ma qalatil ansar, me ansar suka ce? Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, yawwa, fa'atan nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala lahu ma qalatil ansar. Yawwa, sai zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya bashi labarin abin da ansar suka faɗa lokacin da ya so ya sa wa ɗansa Alƙasim, kuma shi kansa a yi masa alkunya da Abul Qasim. Ya ce, wato ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutanen Madina sun kyamace ambaci kansu da wannan sunan. Fakan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ahsanatil ansaru, mutanen Madina sun kyauta, wato sun yi daidai. Amma mai hadisin ya fito yau kaga ahsanatil ansar, mutanen Madina sun kyauta, sun yi daidai. Wato kenan fi qawlu rajul, a ciki akwai faɗar mutum ahsant liman ahsana wa asaba. Kenan daidai ne idan mutum ya ma yayi abin da yake daidai, suka ce masa ahsant, ka kyauta. Wato nau'i ne na yabo ko? Yawa, mutum ko mutane suka yi wani abu, kai alhamdulillah kun kyauta, Allah saka da alkhairi ko wani abu haka. Tasammu bismi, ku raɗa sunaye da sunana, wala takannu kunyati, amma kar ku yi alkunya da kunyata. Ana alqasim, ni ne rabawa. Ana alqasim, ni ne rabawa. Ya gabata ko? Al-imam al-Albani ya faɗa a cikin as-sahiha. Sahiha shine silsilatul ahadith as-sahiha, juz'i na 6, shafi na 180, 1081. Na'am, ai shafi an ambaci shafi a nan. Tunda aka ambaci shafi to tunda aka ambaci juz'i to shafi. Ba da hada takhrij wa tahqiq, ya ce yake cewa ga can laqad ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani. Laqad ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fi mas'alat takanni bi Abdul Qasim, wata cikin mas'ala ta alkunya da wannan sunan na Abdul Qasim, ala mazahib salat, a cikin masaba uku. Hakaha al-Hafiz fi al-Fath. Al-Hafiz ya ambaci waɗannan masabobin guda uku a cikin Fathul Bari, wato sharhin Sahih Bukhari. Wastadalla laha, kuma ya kafa dalili cewa wa naqashaha, ya zo da dalili kuma ya munaqashar waɗannan dalilan guda uku, waɗannan abin nan mazahibin guda uku. Wa bayyana anna ma laha wa ma wa bayyana ma laha wa ma alaiha, yayi bayanin abin da ke gare ta na fa'ida da abin da ke kanta, wato wanda ba daidai ba. Yace walastu ashukku ba'da zalika, in ji wa in ji al-Imam al-Albani, ya ce daga wannan lokacin bana shakkar anna sawaba, cewa abin da yake daidai, innama huwa al-man'u mutlaqan, Wato hani mutlaqan cewa mutum ba zai kira kansa Abul Qasim ba mutlaqan, wasawa'un kana ismuhu Muhammad, sunansa Muhammad, amla, ko kuma sunansa ba Muhammad ba. Ana fahimta ai ko? Yawwa, wato kenan ta kowane hali ba yadda za a yi mutum ya kira kansa Abul Qasim, li salamatil ahadith sahiha, saboda wato kuɓutar waɗannan hadisai ingantattu kuma bayyanannu, fi nahyi, wato a cikin hani, anil mu'arid, ba abin da ya yi mu'arara da su, wato abin nan ya bijiro wanda ke mu'arara da su. Wa huwa thabitu an al-imam Shafi, kuma wannan maganar ita ce tabbatacciya a wajen al-imam Shafi rahimahullah. Wa qarrawa al-Baihaqi, kuma al-imam al-Baihaqi ya rawaito juz'i na 9, shafi na 309, bi sanadi sahih, da dangane ingantacce, anhu annahu qala, ya ce la yahillu li ahadin, baya halatta ga wani, an ya takanna bi Abil Qasim, yayi alkunya da Abul Qasim, kana ismuhu Muhammadun aw ghayruhu, sunansa Muhammad ko kuma sunansa ba Muhammad ba. Wannan shine conclusion na al-Imam al-Albani bayan ya bi abin da aka rubuta, al-Hafiz ya rubuta a cikin Fathul Bari, ya ce ya yadda tun can har yanzu, wato kenan har abada, ba zai halatta mutum ya yi alkunya a kira shi Abul Qasim ba, daɗa sunansa Muhammad ko ba sunansa Muhammad ba. Ina fata an fahimta. Wato kenan ba zai yiwu ba. Yawwa, ba abinda wato ƙarshen abinda ya fahimta kenan, kuma shi ma ra'ayinsa kenan. Lokacin mu yayi ko? Lokacin mu yayi, ina ganin mu tsaya nan. Barakallahu fikum. Allah ya sa na sani algata mana. Jikan Alhazan. Sa'idul Musayyib kake magana. Eh, haka ake cewa akhirul mutaqaddimin, wato daga cikin shi Sa'idul Musayyib kenan, daga cikin sahabbai ake magana. Kwarai da gaske. Haka yake. Shine akhirul mutaqaddimin. Eh, shi ba shine last ba, akwai wani sahabi wanda ba na iya tuna sunansa. Shine na ƙarshe wanda Allah ya karɓa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi ba ne ba. Mun taɓa karanta shi ko? Yau mun taɓa karanta shi. Allahu a'lam. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu lana. Wannan muka kuskure, Ubangiji Allah ya fi mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah sallallahu subhanahu wataala, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana gudunmawa. Allah ya kawo mana ɗauki a cikin halin da muke ciki, halin da 'yan uwanmu suke ciki a karkara. Ya arhamar rahimin, kafi mu sanin halin da suke ciki. Ya Allah, kai musu ɗauki, ka kai musu gudunmawa, ka tsare mu da tsarinka. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ka jawo hankalin magabata, shugabanni, su fahimci halin da ake ciki kuma su yi aiki akan haka. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ubangiji Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da dukan zuri'o'in. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da dukan zuri'o'in. Ya rabbal alamin. Marasa lafiyar mu, ya Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya a duk inda muke. Allah ka ba mu lafiya, masu ita Allah ya kara musu. Marasa aikin cikin mu, Allah ka ba su aikin yi. Marasa sana'o'i daga cikin mu, Allah ka ba su sana'o'in yi. Masu ayyukan, Ubangiji Allah ya taya su riko. Haka ma masu sana'o'in, masu kasuwanci, ko wani irin nau'in kasuwanci, Allah ya sanya albarka a cikin al'amuran kasuwancinsu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Masu ritaya, Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Allah ya kawo musu sauƙi, ya kawo musu gudunmawa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ya ba mu cika da imani, ya ba mu cikawa da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.